والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda yayi daidai da 24 da wata na Shawwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 14 da wata na biyar, watan Mayu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisin karatun fiqh da muke yi a wannan masallacin mai tarin albarka na watan An-Nur a wannan daren mai tarin albarka. Yau muna karatu ne na littafin Al-Izziya a cikin fiqhun Malikiyya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, wanda Abul Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shazili ya wallafa. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya sakanka masa da mafi kyakkyawan sakamako. Zamu tashi darasi na biyu a halqa ta 32 a wannan masallacin, ta 37, afwan, halqa ta 37 a wannan masallacin mai tarin albarka na An-Nur, wanda muna bayani akan abun da ya shafi albabul awwal, shine babi na cikin tsarki, wanda malam ya jeranto mana wasu ababe da mun karanta akan abun da ya shafi ruwa da kuma abun da yake sanya ruwan su fita daga masu tsarki, da ma irin yadda idan ruwa suka haɗu da abun da yake najasa ya hukuncin su da makamancin wannan. Daga yau za mu tashi akan faslun, fasali da ya zo ya rabe muna tsakanin darasin da zai zo da kuma abun da ya riga ya gabata. Idan aka ce faslun, shine karatun da zai rabe maka abun da ya gabata da kuma abun da zai zo maka nan gaba. Wannan fasalin zai bayani ne akan abun da ya shafi watan kullu hayyin fa huwa tahir, duk wani abu mai tsarki, duk wani abu mai tsarki to duk wani abu wanda yake raye, duk wani abu da yake raye, to wannan abun watan tsarkakakke ne. Haka shi wannan yana bayani akan hukunci abun da ya shafi taharatul ahya. Wannan fasalin yana bayani akan abun da ya shafi tsarkin waɗanda suke raye, hukuncin abun da yake raye, ingancin tsarkin sa. Shi ne mala yake cewa kullu hayyin fa huwa tahir, duk wani abu da yake rayuwa, yake raye a wannan duniyar, to mala ya ce mai tsarki ne wannan abun, tahir. Idan aka ce tahir, mun yi bayanin abun da ake nufi da tahir ko, shine abun da yake da yana da tsarki. Kishiyar tsarki shine annajis. Idan aka ce fulanun najis, wane najasa ne, ma'ana baya da mi, baya da tsarki. To tsarkin kishiyarsa najasa ce. Ina fatar mun fahimta, kishiyar tsarki najasa ne. To duk wani abu da yake rayuwa a duniya, mali ya ce wannan abun tahirun, mai tsarki ne, adamiyan aw ghayruhu, dan adam ne ko kuma wani dan annabi adam, dan adam ne wanda yake raye, kana zalikal hayy, dan adam wanda yake rayuwa, aw ghayruhu, ko kuma wani dan adam, kamar irin misalin abu ne shafi kare, alade da makamancinsu. Saboda li'annal hayata illatu tahara, ita rayuwa ita ce illar tsarki. Idan akwai rayuwa to akwai tsarki, idan babu rayuwa kuma babu mi, babu tsarki, sai abun ya kasance ya zamanto najasarta, ya zamanto najasa. Laka li wujudiha fil an'ami inda wujudiha wa fuqdaniha inda fuqdaniha. Kasancewar idan aka samu abu na rayuwa a duniya, ko da dabba ce, to wannan dabbar a karan kanta mai tsarki ce, sai dai kasance musulunci ya zo ya keɓance da wani abu na rashin tsarki, kamar da aka Aka yi bayani ga karnai cewa idan suka yi amfani da kwano, to wannan kwanon ya fita ga zama mai tsarki. Amma shi karan kansa a matsayin yana rayuwa, to halitta ce tsarkakakka. Ina fatar mun fahimta. Shi ne malaki cewa kazalika arquhu, haka ma abun da ya shahi guminsa, gumi, araq, muke cewa zufa ko? To zufan duk wani dan annabi Adam, wannan abun na zufa watan abu ne mai tsarki. Zufan mutum abu ne mai tsarki. Mali ya ce walu'abahu ko walu'abuhu, haka kuma abun da ya shafi miyonsa, miyomi, ana zancen mutum kenan, abun da yake raye, duk wani abu da yake raye miyonsa mai tsarki ne. Wa mukhatuhu, haka ma majinarsa. Kaga kazanta ce amma tana da mi. Yanzu idan misali abin da malai yake so ya nuna mana shine cewa dan gumi zufar mutun ya shiga cikin ruwa da mutun zai amfani da su wajen ibada, shin wa'annan ruwan masu tsarki ne ko ba sa da tsarki? Suna da tsarki, saboda ai a baya malam ya mana zancen cewa abin da ya cakudu da abu mai tsarki mai tsarki ne. Ina ba ta kun fahimta, duk abin da ya cakudu da abu mai tsarki mai tsarki ne. To dan ruwa, dan gumi ya zuba a cikin ruwa bai hana kasancewar su zamanto masu tsarki. Haka dan abin da ya shafi watan miyau ya fada cikin ruwa, to bai hana ruwan su kasance masu tsarki. Haka kakin mutum, mura, majina da mutum zai kako, idan ya kako majina sai ta fada cikin ruwa, to bai hana wannan ruwan aka kira su da mi masu tsarki. Na fatar mu fahimta. Mafhum? To wannan shine abin da malai yake so ya nuna muna. Sai malai yake cewa wa dam'uhu, da kuma hawayensa. Hawayen abin da yake raye abu ne mai tsarki. Hawayen abin da yake raye, hawayen abin da yake raye abu ne wanda yake da tsarki. Wa bayduhu ghayra al-madri, da kuma watan kwansa, kwan duk abin da yake rayayye, kwan abin da yake rayayye to shi ma mai tsarki ne. Kwan abin da yake rayayye shi ma abu ne mai tsarki. Ina fatar mun fahimta. Malace bizalil mu'jama, da zalun mu'jama. Ya ga ce zalun mu'jama shine zalun mai danda, mai dugo. Za dalun zalun dalun zalun, ba sai ko kun fahimta ba. Ya ga ce bizalil mu'jama, zalul mu'jama shine dalun da ake ma dugo, mu'jama shine abin da yake da ɗigo. Kun bace karatun ko? Wa huwa al-mutaghayyir, ya ce ghai wa bayduhu, wansa abu ne wanda yake memi mai tsarki. Sannan kuma ghairal madri, amma banda wanda yake gurbatacce. Duk wanda ya gurbace, kusan akwai ko wanda yake gurbacewa, wanda yake lalacewa, ai wanda ya gurbace baragurbi shi ake kira baragurbi ko? To ai baragurbi to baya cikin abun da yake mai tsarki. Sai ce ghairal madhiri, kuma bayan wanda yake baragurbi bizali almu'jama, kace mazari za bizal. Sai ce wa huwa almutaghayyiru muntin, shine wanda watan fansa ya canza, mai wari. Idan aka ce almuntin, wanda yake da kai, ina ba ta kun fahimta, duk wanda ya ribe bara gurbin kwai to ya fi daga cikin kwai mai abin da yake da tsarki. Amma idan kaza ko agwaga ko makamancin abin da ke yin kwai sai yayi kwai, wannan kwan a karan kansa menene? Mai tsarki ne. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine abin da malam yake so ya nuna muna. Walabnul adami fi hali hayatihi, haka nonan mace da take raye a lokacin halin da take cikin rayuwa, nonan annabi Adam, nonan dan annabi Adam. Kaga da namiji da mata wake da nono, wake tatsar nono a gunsa? Mace ko? To ashe nonon mace idan tana raye abu ne wanda yake da tsarki, abu ne wanda yake da tsarki, amma a lokacin da take cikin halin rayuwa.
Idan ta rasu, idan mace ta rasu, to wannan nonon kuma ya zama to mi najasa. Ba sai kun fahimta ba. Idan mace ta rasu, nonon ta ya zama ya zan najasa, bai halitta a baiwa jariri wannan nonon, saboda wannan abun najasa ne. Ko kun fahimta? Haka kwai idan ya gurbace ya zama to bara gurbi, to bai halitta ayi amfani da shi saboda najasa ne. Ina ba ta mun fahimta. Sannan kuma hawaye na duk abin da yake mai rai, hawayen abin da yake da rai, yake numfashi a duniya, to hawayen koma miye abu ne mai tsarki. Haka abin da ya shafi murar abin, majinarsa, wannan abun mai tsarki ne. Haka abin da ya shafi lu'abu, miye lu'abu muka ce? Miyau, miyon dan annabi Adam ko waninsa, shi ma abu ne wanda yake da tsarki. Sabani muna ganin kamar wannan abuwa ne na kazanta ko, amma a zahirin gaskiya a hukunci na shari'a ba ne masu tsarki. Ina fatar mun fahimta. To sai malai yake cewa walabnu mubahil akli tahir, duk abin da aka halitta maka cin sa, duk abin da aka halitta maka cin sa, to nonan sa tahirun, tsarkakakke ne. Duk abin da aka halitta ma mutun watan ya ci, to wannan abun nonan sa abu ne wanda yake mai tsarki. Kamar mi? Sai malai ka wani misali ce kalbaqari, kamar saniya, shanu. Nonan shanu abu ne wanda yake da tsarki saboda an halitta mana cin mi, cin shanu. Suna cikin abun nan mai shahi dabbobi na ni'ima guda huɗu. Dabbobin ni'ima guda huɗu ne wanda Allah subhanahu wataala yayi bayani a suratul an'am. Daga ciki in ka doka Allah ce thamaniyatu azwaj ko, in ka hada kowanne da dangi da zumun sa sai su tashi takwas kenan. In ka doka thamaniyatu azwaj, da farko in ka doka faro daga manyan sama, raƙumi da taguwa ko, raƙumi da taguwa, sa da saniya, sannan kuma rago da tinkiya, sannan kuma bunsuru da akuya. Wannan su ne dabbobin ni'ima. To duk wa'annan abun an halitta mana cin su, amma kuma akwai abubuwan da ba su ba wanda an halitta ci. Akwai wasu abubuwan da an halitta mutun ci wanda ba wannan barka cikin dabbobi na ni'ima. Sai dai wa'annan su ne abun da ba konkonto, babu shakka game da wa'annan ababai. Ina fata mun fahimta. To wa'annan ababen guda huɗu gaba ɗaya nonon su halal ne, ka tatso nonon ka sha. Balma akwai hadisi ban manta ba, a Tirmizi ya fitar da shi cewa na daga cikin abun da ake amfani da shi wajen magance matsaloli na jiki shine yawaita shan nonon saniya. Yana da wasu sinadarai a ciki wanda yana tasiri wajen walwale sihiri. Malace kalbaqari, kamar shanu, wal ghanami. Idan aka ce al ghanam, da awaki da tumaki su shiga ciki, da awaki da tumaki duk su shiga cikin al ghanam. Sai ce kuma wal ibil, da kuma shanu. Duk da ai ita saniya mace, sha abin nan raquma af raqumi, matarsa ba a kiranta al-ibl da larabci. Dan gaji an ce al-ibl da al-ibl suka ce ismul jinsi ne wanda yusta'mal fi ar-rajul wal mar'a, sannan kuma la wahid lahu min jinsihi, bai da lafazi guda ɗaya kace al-ibl ana nihin guda ne ko kuma sai da diyawa ne, amma al-mufradi bai da. Da Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ana nihin raquma ne ba raqumi ɗaya ba, bai da mufrad. E jam'i shi al-mufrad lafazin sa bai da mufradi, kamar da ka san kamar annas bai da mufradi a jam'a mutabagakin sa a yaran sa ba a cewa ga mufradikin. Yanzu misali nace tilmizun, ka guda dai ne ko, jam'uhu talamiz. To shi kuma annas ina me mufradikin sa? Bai da. Haka ne shi ma al-ibl bai da mufrad a cikin jinsin sa. Ina ba da mufrad. Kuma yusta'mal fi dhukuri wal inas, ana amfani da shi wajen namiji da mace. Amma aljamal, idan aka ce aljamal kuma sai a ce jami'in sa aljimal. Haka ne ko? Ai Allah ka annahu masha Allah ka annahu jumalatu sufu a suratul mursalat kenan ko. Wannan jami'i ne. To kuma Allah ya kawo matarsa a Qur'ani. Ina aramomi matar raqumi a Qur'ani?
Subhanallah. An kawo kalmar matar da lafazin mace aka kawo shi, ba da lafazin namiji ba. Suna da yawa inda aka kawo, a Hudu an kawo sa, sannan kuma har yau a cikin suratul Shams, hadhihi naqatullahi. Kun ga naqa mufar, naqa mace ce ko? Ana nihin taguwa ce. To ya aka ce naqa, naqatun shine taguwa mace kenan. Namiji sai a ce aljamal, amma idan aka ce al-ibil to ya hade maza da mata. Kamar da aka ce annas ya hade maza da mata. Mun fahimci karatun ko? To da dukkanin wayannan abubuwan an halitta mu cin su, sai dai kuma make da suna an halitta mana shan kuma madarar su tana da amfani sosai kware da gaske. Sannan kuma wani abu da malamai suka yi bincike shine cewa daga cikin wayannan shan wayannan nonon idan aka tatso, daga cikin abun da ke sanya kaifin hadda, musamman ma nonon raƙumi, daga cikin abun da ke taimakawa mutum wajen fahimtar karatu. Shi yasa in ka lura, in bahilla ce na karatu, bahilla ce wanda yake daji, wanda yake kiyo, zaka ga yana da ƙwaƙwalwa. Ko kuma da shan wayannan ababen yana taimakawa. Wallahu almusta'an. Malace wa kadhalika bawlu, haka bawalin wannan dabbobin da aka halitta aka yi bayani dukkanin su suma ba najisa bace, bawalin su ba najisa bace. Waraji'uhu, da kuma kashin sa, da bawalin da kashin gaba dai ba a matsayin me yake ba, ba a matsayin najasa yake ba. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Jayyid. Sai ce amma malam ya taghazza bi najisin, matuƙar bai cin abin da yake najasa. Idan aka samu dabbar da aka halitta muku ci, sai aka samu tana cin abin da yake najasa, to kashinta da bawalinta ya zama to najasa shi ma. Domin kashi natija ne na abin da mutun yake, abin da dabba take ci ko? A ga misali, an ka ɗauki rago, yomi yake ci? Harawa ce da disa da kowa. Su kuma abin da suke tsarkakku ko? Abin wanda ke da mai tsarki, da aka kashin sa ba ne mai tsarki. Na fata ko kun fahimta. Dan kashin akuya ya tabe rigarka, ba a cewa najasa ta kana da najasa, ba a kiran ka da najasa, ko kuma ta fitsarin ya shafe ka, ba a cewa jikin ka da najasa, saboda wannan abun a karan kansa mai tsarki ne. Ina fatar mun fahimta. Malaki cewa malam ya taghazza bi najsin, matakar baya abun nan, baya cin abun da yake najasa. Walabnu ghairiha tabi'un li lahmihi, nonon abun da ba wa'annan ba to yana biyar hukuncin naman ne. Ma'anar abun da malike so ya nuna muna shine, idan abu ya kasance haramun ne aka haranta maka ci, to nonon sama ya haranta ka ci sa. Kamar da idan aka haranta maka abu, musulunci ya haranta abu, hatta cin kuɗin abun a ɓangaren kasuwanci ya haranta ta hanyar ayi mu'amala. Misali yanzu alade, kaga alade a musulunci cin alade mene haramun ne. Da haka mutun ya sai da alade ya ci kuɗin sa yami ya haranta. Ina batar kun fahimta. Mutun yayi amfani da kitsan alade ya fitar da shi ya sayar, wasu ma suna ganin ya haramun ne yake ci, saboda abun haramun ne, asalin abun haramun ne. Amma idan mutun ya nemo irin misalin kamar damu, dan ka tatso kitsan sa ka fitar da shi kana sayarwa, wannan ba illa a ciki. Ina batar mun fahimta. To da haka duk abin da aka harinta maka cin sa, to me aka haranta mana ci? A shari'ar musulunci, inji malamai suka ce ababen da Allah ya halitta wa dan annabi Adam sun fi abin da Allah ya haranta masa yawa. Abin da Allah ya ce an halitta maka halal ne, sun yi ababen da Allah ya haranta wa mutun yawa. Yanzu kaga cikin abinci, cikin dabbobi an halitta mana cin rago da tunkiya da akuya da bunsuru da abun nan me yake suna raƙumi da taguwa da kuma sa da kuma saniya, duka wa'annan halal ne. To amma idan aka ce ka halitta abin da aka haranta maka, sai ka ce alade, daga alade sai me? Sai jaki, daga jaki sai me? Eh, doki malamai sun tattauna a kansa. Na'am, kare yana cikin abun da haramun ne cin sa. Amma shi kan doki babu wani nassi sarihi da nuna cewa harancin cin doki, babu, babu kwata-kwata babu.
Shi yasa su Ibnu Taymiyya wasu sun halatta cin doki, kuma an samu magabata wanda sun ci dawaki. Yana ba da mun bayanta nan kusa kusa gare mu ma an samu, irin nan kusa malam jami'an nan Sokoto akwai wanda su sun yanke dawaki sun ci. Ana samu wanda suna ganin babu laifi cin naman doki. Sai dai wasu malamai suna ganin kamar irin malaman malikiya sun dan kabrara suka ce haramun ne. Sai dai kuma babu wani dalili wanda ya nuna cewa haranci wannan abun. To haka walabnu ghairiha tabi'un li lahmihi, nonon wani wa'anda ba wa'annan ba yana biyar hukuncin wa'ancan abun ne. Fama hurrima aklu lahmihi falabnuhu najasun, duk abunda aka haranta cin sa to nonon sa ma najasa ne. Duk abunda aka haranta cin sa nonon sa ma najasa ne. Misali kaga sai malai ya fara kal khayli, saboda su a fahimta su al khayl abun ne wanda an haranta, dawaki, al khayl dawaki wanda yana da sunaye da dama, ana cewa al hisan namiji kenan ko, sannan matarsa sai a ce mi da larabci, matar godiya ya ake ce mata da larabci? Alfarsu. Suka ce alhisan namiji ne, alfarsu mace ce. Amma shi kuma alkhayl ya hada maza da mata, kamar da muka yi bayanin al'ibil ko. Kuma da ce aklu lahmihi falabnuhu najsun kal khayl, kamar dawaki. A gunsa shan nonon doki menene? Haramun ne. Dalili saboda ya ɗauki fa'idar cewa doki cin naman doki haramun ne. Amma da wanda suke ganin cin naman doki halal ne, kiran shan nonon doki yami ya halitta. Wal bighal da alfadari, da alfadari, duk da wasu suka ce shi albighal an dai ambaci albighal ne saboda shi naman sa haramun ne, amma shi karan kansa albighal bai da nono, matarsa bata da nono. Alfadari kasuwai Allah ya bayani ya ce alkhayla wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Su kawai abin da yasa aka halice su, Allah ce alkhayla wal khayla wal hamira wal bighala litarkabuha. Wasu daga cikin malaman malaka sun lallabe da wannan ai, suka ce ai wannan kawai suna cikin almuwasilat, abubuwan suke sada mutane da juna, suke naqali, adwatun naqal, kamar irin jaki da Allah ce wal khayla dawaki, wal hamira da kuma jakuna, wal bighal da kuma alfadarai, litarkabuha wa zina, dan ku hausu ne kawai da kuma ku dinga yin kawa da suka ce kenan. Tunda haka ne to hukuncin da aka yi majaki shi ma ya kama alfadari. Sai dai kuma malamai su musu raddi kware da gaske akan wannan zance. Ba ce wa ma kuriha aklu lahmihi, kuma duk abun da aka karhanta aka kyamaci cin naman sa, kasabu kamar zakuna, dangin zaki shine asaba, zakoki. Kaga cin naman zaki gun malaman malikiya nan menene? Makaruhi ne, an kyamaci. Ana wannan sha faɗa kullun, ya ce nace ya kamata kowa ya riƙe wannan karatun ko. Muka ce ahkamut taklif guda nawa ne? Guda biyar. Dami dami. Satin da wucewa mun ga yesu a nan. Na farin alwajib, na biyu almandub, na uku almubah, na huɗu almakruh, na biyar alharam. Ya kamata a ce kowanne ya san wannan ababen guda biyar: alwajib, almandub, almubah, almakruh, alharam. Wannan su ne abubuwan hukunce-hukunce da Allah ya dora ko abai zamanto wajibi kanka, ko ya zamanto mandubi, ko ya zamanto mubahi, ko makaruhi, ko kuma haramun. To cin naman zakuna makaruhi ne, an kyamaci wannan abun, an kyamata. Suka ce to dan haka falahmuhu falabnuhu makruhun. To tunda an kyamace sa, to nonon shi shi ma makaruhi ne. Shan nonon zaki menene? Makaruhi ne. Sai ba ce wa maitatu ma la nafsa lahu sa'ilatun kazubabi wan namli wad-dul tahiratun.
Wa maitatu, da mushe maskakin, ya ce mushe maskake na ko? To da mushen abunda mala nafsa lahu, abunda baya da jini a jikinsa. Kusa akwai dabbobin da ba su da jini, akwai kwarin da ba su da jini, kamar mi? Kamar fara. Ya kamata mushanni sai su dinga abun nan. Na'am, yanke su. Eh, zuma ba ta da jini ta ma ko? Annamul, tururuwa, ita ma ba ta da kuje, shi ma bai da jini, kuje bai da. Wata Allah subhanahu wataala sun'atullahi ce wannan ko halittar Allah subhanahu wataala ce, allazi ataqana kullu shay'in. Haka ne ko? Wanda ya kware wajen halittar ababe da dama. To mushin abun da bai da jini, mushin abun da bai da jini mai tsarki ne. Duk abun da bai da jini sai ya mutu, to kaga kenan ya zama to mi maske ko? To maskansa abu ne mai tsarki. Ina ba dar mu fahimta. Sai malaika mana misalai kamar haka. Sai ya ce mi kazubabi, kamar kuda, kamar mi kuda. Kuda ba sa da, baya da jini da yake gudu cikin jikinsa, baya da nerve da take circulating jini a jikinsa. Wannan da kuma tururuwa, ai Musa tururuwa ko? To tururuwa ita ma bata da jini da yake gudana cikin jikinta. Wadud, da kuma tsutsa. Tsutsa take tahiya cikin ƙasa, take yawo a ƙasa, ita ma bata da jini. Kuma suna da yawa wanda ba sa da jini ko? Hatta kunama ta da jini? Kunama bata da jini ba Jabir. Kunama bata da jini, jini bai gudana cikin jikinta. Eh, ina ba mun fahimta. Suna da yawa. Lullufa, lullu tana da jini, suna ba da jini. A ta Allah subhanahu wataala ya kware cikin wasu cikin ababe da dama, cikin duk kowane ɓangare Allah gwani ne. To duka wayannan ababen da muka ambata, tahiratun, maskan su abane mai tsarki, dan sun fara cikin abin da zaka yi amfani da shi cikin ruwa haka da zaka yi arwalla ko wankan janaba, to baya cutar da wannan, baya cutarwa. Ina fatar mun fahimta. Mafhum jama'a? Mun fahimci wannan karatun ko a ƙara maimaita? Malam Jabir, an a maimaita shi. Mali yake cewa faslun, fasli, kullu hayyin fa huwa tahir, duk wani abu da yake raye to mai tsarki ne, adimiyan aw ghayruhu, dan adam ne ko kuma wani dan adam, dabba ko makamancin wannan. Wa kadhalika araqahu, haka ma abun da ya shafi guminsa, zufansa, wa lu'abuhu, da kuma abun da ya shafi miyansa, wa mukhatuhu, da abun da ya shafi majinarsa, wa dam'uhu, da hawayensa, wa bayduhu, da kuma abun da ya shafi kwansa, ghairal madiri, wanda bai gurbace ba, ba bara gurbi ba, bizalil mu'jama, da zalim mai danda a sama za kenan. Wace in baka gane shi ba, wa huwal mutaghayyiru, shine kwanda ya sauya a cikin sa, almuntin, wanda yake da kai da karni, wanda ya fara wari, in ya rube kenan sai ta wari ko. Sai ce walabnu aladami fi hali hayatihi tahirun, nonan dan adam, mace wadda take raye a hali take cikin rayuwa, to nonanta watan ainihin mai tsarki ne. Walabnul mubahil akali tahirin, kuma duk abunda aka halitta maka ci, nonansa shi ma abane mai tsarki. Kalbaqari, kamar saniya, wal ghanami, da awaki da timaki, wal ibl, da kuma abin da ya shafi waton raquma. Wa kadhalika bawluhu, haka ma abin da ya shafi dangin bawali, hitsarin wa'annan ababen, wa raji'uhu, da kuma kashinsa, malam yataghadha bi najisin, matakar dai wannan dabbar bata cin abun da yake najasa.
Walabnu ghairiha tabi'un li lahmihi, nonon wani da ba wayannan ba da aka ambata, hukuncin sa yana biyar naman sa. Fama haruma akluhu, aklu lahmihi, falabnuhu najisun. Duk abin da aka haranta maka cin sa, cin naman sa, to da haka shi ma nonon sa haramun ne kai amfani da shi wajen sha. Kal khayli, kamar abin da ya shafi dawaki, wal bighali, da kuma abin da ya shafi alfadarai, wal hamir, da kuma abin da ya shafi jakkai. Wa ma kuriha aklu lahmihi, kuma duk abin da aka kyamaci waton cin naman sa, kasabai kasabu, kamar abin da ya shafi zakuna, falabnuhu makruhun, to dan haka nonon sa shi ma abun kyamata ne, an kyamaci kai amfani da shi. Wa maitatu ma la nafsa lahu sa'ilatun, da kuma watan mushaikin abun da ba jini a jikinsa da yake gudana, sa'ilatun ai mai gudana, kazubabi, kamar kuda, wan namli, da kuma tururuwa, wadudi, da kuma abun da ya shafi tsutsa, tahiratun, duka wa'annan masu tsarki ne. Yanzu mun fahimci karatun ko? Masha so nake kowa in ya je ya wakilce mu a wajen karantar da wannan littafin, kai ma ka iya karantar da shi. Malai ce faslun, fasali da ya zo ya rarrabe muna abin da ya shafi karatun da ya gabata da karatun da zai zo nan gaba. Da kai an ce faslun, to akwai bambanci tsakanin abin da zai zo nan, abin da za a yi yanzu, da kuma abin da aka gabatar. Malai yake cewa maitatul adami ghairil anbiya'i najisatun. Yanzu zai mana bayani kan hukuncin mushan gawar dan adam, mushan dan adam. Idan mutun ya mutu, to gawarsa, shin gawar abace mai tsarki ko kuma najisa ce? Wannan shine karatun da malam zai mana bayani. Sai ya ce maitatul adami, gawar dan annabi Adam, ghairil anbiya, banda annabawan Allah gaba ɗaya kaf, ba a hidda wanda daga cikin su ba, najisatun, najisa ce. Idan mutun ya mutu, to wannan gangar jikin ta sami ce najasa. Shi yasa aka ce idan mace ta rasu, to bai halitta a ba ɗanta nonon ta ya sha, saboda ita karan ita mace ce, to dan nonon ya zama to najasa. Ina fatar mun fahimta. To dama abun da ke sa abu ya zama to mai tsarki abu ne rayuwa, to kuma rishin rayuwar yake sa abu ya zama to abun da yake najasa, sabanin abun da yake baya da jini a jiki, a wanda yake gudana cikin jikinsa. Yanzu dan fara ta mutu maskai, dan fara ta mutu, sai a ce kawai shi ba a ce maskai ce. Amma kaga yanzu in ka kuskura zaban kaga shi na dan tangadi baka yanke ba, in ya mutu in ka ci ko ka ci maskai, haramun ne cin sa. Ina ba dar mun fahimta ko kun bayyana karatun? Amma dan fara ta mutu ba ta, saboda ba ta da jini ko, to ba wani abu da zaka abin nan, ba wani abu da kawai sai ka daidaita da ita, kawai ka soye ta, ka sa mata mai da yaji, ka samu ka daidaita. Ina fatar mun fahimta. Amma gawar annabawan Allah, gawar su, gangar jikin su bayan mutuwar su, su suna cikin tsarki. Wannan khususiya ce da Allah ya wa annabawansa, domin suna da wata matsayin da ba wanda ke da su sai wanda yake annabi. To tunda haka ne, bayan sun rasu jikin su ma najisa ne. Amma kai da ni da mu duka baki ɗaya, idan muka rasu, to wannan gawar tabu ta zamanto najasa. Shi yasa amfani da wani abu daga cikin jikin wanda yake mamaci najasa ne, haramun ne. In ba masu aiki da aljannu bokaye ba, su ɗaya ke sanyawa mutun ya mutu kuma a ciro musu wani abu na gangar jikinsa ayi amfani da shi. Wannan ya kasance haramun ne, haramun ne, haramun ne. Muna nasiha ga masu yin wannan abun su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su ta cewa su ma za a wayi gari wata rana za a sanya su a cikin kabari. Sanan wa allaysa lil insani illa ma sa'a, abin da mutun ya aikata wato zai gani. Kuma abin da ba su sani ba shine cewa, ko sun sani sun ki ganewa, cewa wannan yin wannan abun fa zalunci ne wa dan annabi Adam. Shi kuma Allah yana yafe laifin da yake tsakaninka da shi ne, amma idan ya shahi tsakaninka da dan annabi Adam, to ba shakka sai in ya yafi maka, Allah subhanahu wataala zai yahi maka. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan nasihar ta shiga cikin kullun mu baki ɗaya. Sai ma ce wa kadhalika maitatu ma lahu nafsun sa'ila.
Haka irin abunda yake da jini da yake gudana cikin jikinsa, duk abunda yake da jini cikin jikinsa na dabba, duk dabba take da jini cikin jikinta wanda yana circulate cikin jiki, to idan ya mutu shi ma najasa ne. Ko kun fahimta? Gawar mutun, idan mutun ya mutu gawarsa najasa ce, amma idan yana raye baya bai taba kasancewar najasa, koda ko akwai najasa tare da shi. Wata rana Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya fito cikin gari yana yawo, sai suka yi kurazuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Aba Hurairah sai ya dan ɓoye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya duba sa bai gansa ba, sai ya wuce wasa. Sai Aba Hurairah ya zo majalisi aka zauna. Sai Allah ya ce Aba Hurairah, kamar dazu na ganka. Sai ce eh ya annabin Allah, wallahi ko da ka ga ina cikin hali na najasa ne, shi yasa na kyamaci mu haɗu da kai. Sai annabin Allah ya ce masa innal mu'min la yanjis, musulmi bai taba zamantuwa da najasa ba, matuƙar kana rayuwa da imani to kai ba najasa bace. Amma daga lokacin da mutun ya rasu kuma wannan gawar ta zamanto ta zama. Kuma abin da zai baka mamaki malam Jabir shine fa duk abin da mutun yake ta kuri a rayuwa fa yana mutuwa to ya zamanto abincin wasu dabba. Haka ne ko baka ba ne? Kana mutuwa a yanzu kawai su gara da tsutsa sun samu abinci. Ka so ko baka so ba, duk karatunka, duk iliminka, duk mulkinka, duk kudinka, ba sa ga bambanta tsakanin mai kuɗi da talaka da malami da jahili da sarki da wanda ake mulka, ba sa bambantawa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To duk abin da yake da jiki a jika yana yawo, to wannan abu in ya mutu shi ma najisa ne, mushan sa najisa ne. Kal qamlati aw al qumla, ita ce keya, kwarkwata. Ai mun san kwarkwata ko? Kun ga kwarkwata tana da mi? Akwai jini a tare da ita. Keya akwai jini a tare da ita. To keya abun nan, idan ka fesa turare maganinta sai ta mutu, to wannan abun najasa ce saboda akwai jini a tattare da. Amma kuda idan ka fesa musu maganin suka mutu, wannan ba najasa bace. Shi sanya ai aka ce idan kuda suka fada a cikin abun shinka ko abun shanka, to ka ƙara dona sa, saboda afufukin sa guda biyu Allah ya sanya masa yana kote negative da kuma positive. Akwai magani kuma akwai rashin lafiya. In ya fada da rashin lafiya kuma sai wancan da ka ƙara donawan sai magani, sai a samu victory kina zai kashe wancan rashin lafiyar. Kuma wani ikon Allah ba kuje ho bai jimawa a duniya, na cikin halittun da ba sa jimawa a duniya. A taba gani wani bincike akan kuje da aka yi, alal aqal duk kuje zai iya haifuwa da kaza. Na manta wannan bincike, wata ina tana zan kawo muku shi, ina da shi a rubuce. Sannan kuma iya adadin awa nawa yake a duniya ya rasu, ka kashe shi ko bai kashe shi, in kawai wannan awowin yake ya bar duniyar. Allah ya sanya musu awqat muhaddada. Ina ba tar mun fahimta. Malati alal mashhuri, akan abun da yake watan al mashhur, akan abun da yake zance wanda yake mafi inganci cewa ƙeya tana najasa ce. Sai ce wal barghus. Barghus wani baro ne kamar kenkeso, za ga shi kamar kenkeso, da turanci ana kiransa peace, P E C A, P E U C A. Da Hausa ban san sunan shi ba, amma dai da turanci ana kiran shi peace. Wanda za ga shi kamar kenkeso yake, za ga shi kamar kenkeso yake, shine barghus. Inda Abul Qassar gun Sheikh Abul Qassar ya ce barghus shi ma idan ya mutu najasa ce. Wa ma ubina min alhayy, wa ma ubina min alhayy, da abunda aka yanko daga wanda yake rayayye, daga abunda aka yanko daga abu mai rai, duk abunda aka cirike daga abunda yake rayayye, to shi ma zan najasa. Idan aka kama mutun aka cire masa farce, wannan farcen najasa ce, amma a jikinsa kan ba najasa bace. Ina ba da kuma bayanta. Idan aka cire mutun hannu, to wannan hannun ya zama to mi najasar, amma shi mutunan can ba najasa bace. Duk abin da aka cire daga aka yanko daga abin mai rai, to shi ma ya shiga cikin babin najasa. Mim awil mayyit, ko kuma abin da aka ciro daga matacce, ko mutun ya mutu a ciro wani abu na gangar jikinsa. Kusan fa ana yi fa, akwai kazaman mutane wallahi wa'inda Allah ya cire masu imani, ba imani kwata-kwata a zuciyarsu. Kaga mutun ya je makabarta, ya tono kabari, ya samu jara'a. Kai mutun na kwance yanzu shi fa ya rabu da duniyar baki ɗaya, yana cikin wata rayuwa wadda tana jiran ka tana jira na, amma kuma zai iya samun ƙarfin halin zai iya zuwa ya kai attack ga wannan rayuwar da wannan gangan jikin, ya ciro wani sasan jikinta domin ya zo ya bai buƙata da ya ci gaba da rayuwar duniya. Wannan bai tabbaci zai samu duniyar kuma zai samu ba. Allah ya samu wani lafiya. Haka duk abin da aka ciro ga a jikin mutum mai rai najasa ne, haka abin da aka ciro ga mutum mamaci shi ma najasa ne. Sai malai ya ba mu labari yake cewa mimma tahulluhul hayat, cikin abun da rayuwa take gudana a gare sa. Sai ce kalqarni, kamar ƙaho, kamar ƙaho. A lokacin da sa yake tsaye, kahonsa wannan abun ba najasa ba, abu ne mai tsarki. Amma daga lokacin da aka cire masa wannan kahon, to ya zama to mi najasa. Ina ba ta kun fahimta. Daga ƙaho idan aka yanke sani aka fidda, yanzu an yi an tattara shi a matsayin najasa. Kalqarn ay kalqarn, sai ce mi wal azmi, da kuma kashi kashe. Idan aka cire wa mutum kashe ko kuma dabba, ko kuma aka yanka dabba aka cire kashin, to ya zama to najasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sake cewa idan kuka ci abinci, to kashin in za ku yar, ku dinga yin basmala, ku dinga cewa bismillah, saboda abincin wasu halitta ne, abincin wasu halitta ne. Idan kace bismillah lokacin zaka yi da kashinka, to sai a samu wani musulmin aljani mai bauta wa Allah, mai qiyamul layl, mai azumi, sai ya doka ya ci, sai kuma Allah ya baka lada. Amma idan ka wulgar da shi kawai, kai daɗin naman ya jaka kawai, sai dai ka taune ka zubda, baka basmala, to shedanun aljannu ɗan daba sai su doka su ci, ka ciyar da su kenan ko. Allah ya kare mu. To kashi abu ne wanda yake najasa gaba ɗaya, sa hukunci najasa ne. Ina ba tar mun fahimta. Wazufur, da kuma akaifa ko kofatu. Kofato dan adam shike da akaifa da wasu cikin kwari, wasu daga cikin dabbobi suke da kuma kofato. To kuma kofato idan aka cire sa a raye ko a mace, kazanta ne, najasa ce. Kofato idan aka cire sa a raye ko a mace, to wannan abin ya kasance kazanta. Ina fatar mun fahimta. Wal jildi, da fata. Fata ita ma najasa ce, amma idan aka rina ta, ai kusan rina ko ana jim a jema ta ko wajen majema, sai su zamanto sun jeme ta. To idan suka jeme ta sun halittar da ita. Kaga ai kafin a samu irin ai ciwon ci gaban nan ko a shekara, in ka ɗauki shekara 40 baya, kaftawa ba masallaci mai tafi haka. Shekara 40 baya kaftawa babu masallaci nake da tafi haka. Ba ma san wata banka ba, haka ne? Kawai buzu ne ke da kai, ga wa ke ce ba abin da agalebi wasu ke cewa buzu a wani yare, shi ne kawai ke da kai. Kaga jewa shi ake yi, amma kawai fatar haka ne ita kadaya, to najasa ce. Amma idan aka jima ta, to kuma an halittar maka da ita. Ina batar mun fahimta. Kuma tana da amfani da yawa, ana kaga ana jema ta ayi tufafi da ita ko ana abubuwa, ana silke da ita na abin da ya shafi na yaki, ana gidan takubba da makamantan wannan, ana takalmi da ita, duka wannan ana yi. Ina batar mun fahimta. Duk da wasu ma da hadda da kirgi na irin fatar jaki ana abun nan da shi, ana takalmi da shi. Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirin suratul Taha, lokacin da Allah yake cewa Annabi Musa fakhla'na alayka innaka bil wadil muqaddas tuwa. Imam Ibn Kathir yake cewa abun da yasa Allah ya ce wa Annabi Musa ya fida takalminsa, saboda takalmin an yi su ne da fatar jaki. Ina ba ta kun fahimta. To da fata ita ma najisun najasa ce. Sai mala ce walabnul maitati, haka nonon abun da yake matacce.
Idan saniya ta mutu ko tinkiya ko akuya, to ba a cewa bari a tace nonanta, shi ma ya zama mi najasa. Tunda ta zama to najasa, shi ma ya zama to najasa. Ina fatar muna fahimtar wannan karatun. Sai malai yake cewa wa muharramil akli, da kuma abin da aka haranta maka ci, abin da aka haranta ci. Sai ka misali kal khinziri, kamar alade. Alade haramun ne cin sa, haka ne? Sannan kuma alade haramun ne amfani duk wani abu da ya danganci, duk abin da aka ce an haranta maka shi, to an haranta maka duk abin da ya shafe sa. Shi yasa kuɗin alade, cin kasuwancin alade haramun ne, saboda a musulunci an haranta. Amma ba yanzu akwai ƙasashen da in baka yi hankali ba, irin kashi kana shiga ƙasashen da ba musulmi ba ko, to yanzu ne da wuri ka ci naman alade baka sani wallahi. Yanzu ne da wuri zaka ci naman alade. Eh, saboda su kawai su alhalalu ma halafi aidihim, komi ma nama ne. Ka tambaye masu sahiya Abuja su baka labari da bisashe da aka suka biya irin garuruwa na ba wanda ba musulmi ba, har cewa akwai yankan Allah. Akwai yankan Allah wanda ya mutu maskai, su kawai ajiyo musu su ago su nama ne kawai, su ago su lahiya haraka ce. Zaka cin nama alade haramun ne. Wala atan, da kuma jaka. Atan muannas kin himar ne, himar jaki, al'atanu jaka. Zaka cin naman jaka, cin naman jaka miye haramun ne. Ina ba ta mun fahimta. Sai malaci wa baulul jallalati wa raji'uha, da kuma kashin abin da shahi angulu. Musa angulu? Na'am, kusa angulu. To kashinta da bawalinta duka gaba ɗaya shi ma najasa ne. Ina ba ta mun fahimta. Wahiya kullu haywan, sai ta duk shine kowane, shine kowace irin dabba yasta'milu najasa, da yake amfani yake cin najasa. Abin da sai su suka ce angulu aljallala shine angulu, saboda ai galiban tana ta'amuli da abin da yake duk wani kazanta zaka ga angulu tana ci na gane ko duk wanda ya san kwari in aka ce maka angulu, to akwai ta da mayancin abin da yake najasa. Ina fatar mun fahimta. To duk dabbar da kuma duk dabbar da take cin najasa, to ta doki hukunci ita kanta angulun. Ina fatar mun fahimta. Wal bawl, malata haka ma bawalin dan annabi Adam, hitsarin mutun najasa ne. Hitsarin mutun menene? Amma hitsarin saniya fa ba najasa ba ne. Amma hitsarin mutun najasa ne. Hitsarin rago ba najasa ba ne. Hitsarin abun da ya shafi raƙumi ba najasa ba ne. Ai har magani ake da shi ko a cikin abun da irin malam masu maganin gargajiya suna amfani da shi wajen maganin zahi ko ina maganin zahi. Kila Alhaji sa ku hara sai da shi. Yana magani kware da gaske, yana magani sosai. Almuhim, amma fitsarin mutum fa shi najasa ne. Idan fitsari ta bi tufafin ka, to najasa ta tabi tufafin ka, sai ka wanki. Malai ta wal aziratu, da kuma abin da ya shafi kashin dan adam, kashin mutun tutunsa shi ma kazanta ne. Amma sabanin tutun wayancan dabbobin da aka ambata, su ba najasa ba ne, amma kashin mutun najasa ne. Sai ya cewa min al adami, daga mutane. Sai ce ghayra fadlatil anbiya, amma banda sauran annabawa. Ana zancan fitsarin mutun da kashin sa najasa ne, amma idan aka koma kote na annabawan Allah, to fitsarin su ba najasa bace, saboda su annabawan Allah a raye a mace ba najasa bace. Ba mu bace karatun wata rana ba san abun ya inganta ba, banda sihar abun asarkin cewa cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai bai masa aiki da ake kira Barira. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana irin da dare, kusan lokacin sanyi ko cikin dare haka, manzon Allah ya hana mutun ya shiga cikin dush akai tsaye. Idan dare yayi dare, ka shedin ku da shiga salanga cikin tsakiyar dare, Annabi ya hana, saboda wata halitta kuma lokacin take wata yawa. Tai wata kila akwai wani Wani dan daban aljani, wani istaron aljani ya zaka ya shimfida sa ya baje koli a cikin dushke, yana soyayya da iyali ne, yana more rayuwarsa shi da matarsa, sai ko kuma ka shigo ka takura masa, kuma saboda kishi sai ya kai maka farmaki. Ko kuma ci karatu eh, ko zan wata ga aljanu akwai istarokin ne, akwai ƴan wanka, akwai ƴan daba, akwai ƴan ƙwaya. Eh, Allah, ko cikin aljanu akwai ƴan ƙwaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutun ya shiga makewayi da daddare, kuma duk abin da ka gano maka to kai ka gano, duk abin da ka gano makanka to ba wanda saka. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi, idan ana kwana a daki to ana sanya masa akushi ne wanda ake yin bawali a ciki, wanda ga sai irin yanzu, kamar irin zamanin yanzu, matan yanzu kaga mace in tana hangandi, tana shan kiba, to ba ta rabuwa da wata roba ko ba ta rabuwa da wata roba. To wannan abu ai sunna ne a aje cikin daki, saboda ba a son da kai da kawa cikin. Wallahi akwai hadari, akwai hadari kware da gaske sosai ma. Ai baka ganewa, musamman ga tambayar suka yi irin jami'a ta haka, kana kwance zaka ji kawai an kunna famfo cikin dushi. Wallahi lasim, kana kwance ka ji kawai dushi tana ba da ruwa, ka rasa ta in waye kunnu, kuma ba kowa, ka tashi ka buɗa ba kowa, ka kashe ka dawo ka kwanta, kuma kaga an ƙara kunna shi. Kai ka san wannan akwai dangin iblis a ciki ko? To shi yasa ai mutum baya azkari yanzu ne sai kaga wata bazawar aljina ta aure shi. Eh, kaga bazawar aljina ta aure mutum, sai ga kawai shi duk abin da sha dangi aure ma baya su. Da an hira aure ran shi ta ɓaci, ko da ai mata hirar aure sai ran ta ɓaci. In ba Allah ya tsare ba, ko ba na ce duka ba, in ba Allah ya tsare ba, kusan wani talauci ne ya masa tsohon najidun nan iskan da shi ya masa kaga gida. Ya Allah raba kowa da talauci, musiba ne. To wannan kawai talauci ne, kuma wani shedanun aljannu ne. To aka ana aje abun nan agoshin da yake yin fitsari a ciki, bawali. To yayi bawali ya kwanta, wata rana ita bariran ta falko cikin dare, tana neman ruwa. To kawai ta zuwa sai ta ɗauko akushi, ko ta ga akwai ruwa ciki, kawai ta sha. San fitsari ba ne nawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ya ce hatta mutu ba za ta yin ciwon ciki ba har abada. Har ta mutu ba za ta yi ciwon ciki ba har abada. Me dalilin? Ta sha wannan ma kaga ya zai mata mi, ya zai mata magani. Amma nawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina batar mun fahimta. Daka gairu fadlatil anbiya'i, banda sauran annabawa, su annabawa watan ainihin ba kashi da abun nan ba abun nan ba ne, ba nisa ba ne. Wa min muharramil akli, na daga cikin abun da aka, daga cikin kuma abun da aka haranta, daga cikin kuma duk abun da aka haranta ci, wa makruhihi, da kuma abun da aka kyamata, shi ma wannan abun na bawalinsa da kashinsa da ne. Duk abun da aka haranta maka ci ko aka kyamaci ka ci sa, to bawalinsa da kashinsa menene? Najasa ce. Sai ma ce kasabu, kamar abun da shahi zakuna, wadhibu, da kuma abun da ya shafi abin nan kura, azibu kura, wal qayhu. Qayh shine irin me yake da suna, kamar kurji ne, wai kurji mutun yayi kurji haka, mutun ya ji mu sai ruwa su dinga fitowa a nan, irin a zo ai maka fasima, wannan ruwan su ake kira da alqaih. Was-sadid, shi kuma sadid shine kamar mutun yayi maruru, kai maruru, to in aka fashe wannan ruwan shine as-sadid. Kun bayyana? Yanzu ba mutun yana yin, ai kun san maruru ko yana yi ruwa ko bai ruwa wani lokaci? To idan yayi ruwa aka matse, zaga ruwan san kala uku ko, ga wasu masara masara, ga farare farare, kuma ga wasu jajaja. Su ne ake kira as-sadid. To wannan abun kazan najisa ne. Kuma wata musiba, kun ga wa'annan ruwan, na rantse da Allah shine Allah yake tafasawa ake ba ƴan wuta su sha. Wallahi alazim.
Wannan ruwan na maruru na kurji in aka matso su ne ake tafasawa, ayi musu prepare kinsu a neta normal, za a jibga musu sha. Wallahi Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To da haka duk ruwan da suka zamanto na kurji ne ko kuma ruwan da yake maruru ne ya taru aka fashe, to wannan ruwan su zamanto najasa, ko kuma mutun ya ji mu sai a zo a wanke ruwan kurjin, a wanke kurjin, shi ma wannan ruwan da za a sa maka betadin a wanke duka wannan najasa ne. Waddamul masfuh, da kuma jini wanda aka yake gudana, yake kwarara, irin a yanke dabba ko kuma mutun ya yanke sai jini ya dinga fitowa, to wannan jinin najasa ne. Idan aka yanke dabba, aka yanke rago ko tinkiya, wannan jinin haramun ne, shan sa haramun ne, amfani da shi haramun ne. Na taba ganin wani cizo da sallah, ban mantawa, ina tunawa yake cewa wadannan sa ana yanke rago, ce je ya tara kwano ya ka masa jini, ya ka masa jini. Nace ba wani zake da jini? Yace wai yana maganin masokiya. Nace duk maganin likitan duniya ka rasa abin da zaka maganin masokiya da shi sai da jini, abin da yake haramun. Wanda mai fatihan nan kadai ta ishe kai maganin masokiya. Fatihan nan kadai da zaka yi yaqini ga Allah subhanahu wataala kai amfani da shi, sai da ku samu wannan wahayi na shedan. Abinda Allah ya haranta maka sai ya dinga ƙawata maka yin amfani da shi wajen dan ka samu, sai ka kamar kana samun lafiya. Shi kuma alhali ba haka ba ne. Min al-adami, na annabi Adam, aw ghairihi, ko kuma wani sai idan aka yanke mutum jini ya tarara a cikin sa, wannan jinin najasa ne. Zaka in ya taɓe kamar najasa za ta bi jikinka, sai ka wanke. Haka dabba idan ta taɓe jinin ta, jinin ya taɓe jikinka, najasa ta taɓe jikinka, sai ka wanke. Ina fatar mun fahimta. Wal qai'ul mutaghayyir an halihi, da kuma aman da ya canza game da halinsa, an halati ta'am, eh mutun ya ci abinci sai ya zama to abincin ya narki, har abincin ya narke, sai mutun yayi amai. To idan aman abincin kalar abincin ya canza, to wannan aman najasa ne. Amma idan mutun yayi amai, ka ci abinci sai ka maido shi a yadda yake, to ba najasa bace. Kuma mace karatun amai, idan mutun yayi amai, ka ci abinci sai ka maido sa irin yadda ka ci sa, to wannan ba najasa bace. Amma idan ya canza daga yanayin abincin, to ya zama to kaga in ya fara yin wani kullu kullu haka, wani masara masara, wannan abun duka najasa ce. Wal muskir, da kuma duk abun da yake sawar maye, duk wani abu da yake sa maye najasa ce. Duk wani dangin abun da ke sa mutun ya sikiri ya zo, ai shine maye ko miye maye? Mutun ya saki hanya, ba haka ba ne? Allah ya sauke. To wannan abun da ke sa maye shi ma har duk ko ma miye, ko miye inda zai sa maye, to haramun ne kai amfani da shi. Kal khamri, kamar giya, har giya haramun ci, da sauran abun da ke dokar hukunci ta irin abun da suka shahi ƙwaya, da musamman ma yanzu wannan zamanin da sai dai Allah ya sauwake, diyar cikin matasa sun abuka cikin shaye-shaye. Ga iske mutum dan musulmi da suna na musulmi, yaro gashi matashi, wanda in aka yi shi hadda Qur'ani bai wuce shekara 3 ya haddace shi, amma shiga shaye-shaye. Kuma sai ka iske wallahi yanzu har ƴan boko mu ƴan lokal sha suke, kai har jami'a ma sha ake. Iske wai mutum a jami'a wai ya kamata a ce ya mallaki hankalin kansa, amma yana buga ƙwaya. Kai ba cikin har cikin wasu daga cikin malamai sha suke. Allah ya sauwake. Mutum ya sake layi. Akwai wanda shi in ya tashi ciwo mutum mutunci, to sai ya aza ƙwaya saboda ya ci maka mutunci da kyawu, wai gane yake abin kirki ne. Allah ya sauwake, Allah ya sauwake. Wal mani, haka ma mani najasa ce. Mani menene? Najasa ce. Wa huwa min ar-rajuli ma'un abyad. Mani namiji ya sha bamban da mani mace. Ina ba da mani namiji ya sha bamban da maniyin mace. To maniyin namiji ma'un abyad, ruwa ne farare. Ina ba ta kun bayyana, ruwa ne farare, sakhinun, masu kabri, shine sakhin, ruwa ne masu farare, masu kabri, bi musallathati, bi musallasa da ɗigo guda uku, sa kace sa, shi da ake nihi sa, Kaga ɗigo nawa gare take da uku, shine musallata, triangle kenan ko? Ta iya guda uku, biyu ƙasa ɗaya sama, triangle kenan ko? Ai ghalizun, ma'ana mai kabri, yatadaffaqu fi khurujihi, da yake tunkudar wajen fitarwarsa. Mani in zai fita yana tunkudowa ne ko? Yana kamar yadda ake yi wa mutum allura, haka yake fita. Ina fatar mu fahimta. Fi khurujihi ra'ihatuhu ka ra'ihati at-tal'i. Mali ya ce iskansa kamar iskan abun nan kin dabino, idan aka busar da dabino zaka ji shi yana wani karni ko wani kalar iska daban. Bil aini ta at-tal'i da ainu at-tal' aw al-ha'il muhmala, ko kuma kace at-talhi bil ha'i al-muhmala al-muhmalataini. Wa qaribun min ra'ihati al-ajin, kuma yana da kusa da irin kanshin abin da ya shafi al-ajin, irin taku, zaka ji kamar yana dan kanshin. Duka ana maka explique kin zaka ka gane maniyin namiji ne. Sai ce wa idza yabisa, idan kuma maniyin ya bushe, kana kara'ihatil baydi, sai ya zama to kamar yana warin kamar an kwalda kwai, haka yake yi. Wa min al mar'ati, daga kuma mace, maniyin mace malace ma'un asfar, shi kuma ruwa ne masauri, ya sa kalar yaro a cikin sa, raqiqun, bai da kabri. Amma maniyin namiji ruwa ne farare masu kabri, maniyin mace ruwa ne masarori masu wanda ba sa da kabri. Ina fatar mun fahimta. Sai ya ce wal wadi, da kuma wadi bidal muhmala, cewa al wadi wadi wa fil ya'i wajhani, kuma kana kace wajhani at-tashdid wa takhfif. Wajen ya'un kana aika sa mata shadda, kace al wadi al wadi bi tashdid al ya, ko kuma kace al wadi ka hidda shadda. Sai ya ce wa huwa ma'un abyad, wasu ruwa ne farare, sakhirun, masu kabri, suma ya khuruju ghaliban aqibal bol, suke zawa mani lokaci bayan mutun yayi bawali. Shi wadi ruwa ne farare da suke da dan kabri, wanda suna zawwa ne galiban bayan mutun ya yi da bawali. Ina batar mu fahimta. Sai ma ce wal mazi, shi ko mazi ma bi kasri dhali, da yi mazalun kasra kace mazi mazi, shine bi kasri dhali al mu'jama, mai ɗigo a sama. Ma'un abyad, ruwa ne masu farare, raqiqun, masu rashin kabri, sake sake ba su da kabri. Ya khuruju inda ladhati, suna zawwa ne ko suna fita ne lokacin da mutun ya ji daɗi ta hanyar kallo bil in'azi, ko kuma ta hanyar abin da ya shafi miƙewar al'aurarsa, gabansa ta miƙe, zakarinsa ya miƙe. To wani lokaci mazin yake fitar mutum idan ya samu in'az, shine tashin gaba, ai qiyamu zakar ko indal mula'aba, ta hanyar wasanni mutun yayi wasa, aw tadhkar, ko kuma wajen tunani, bi fatahi ta'i at-tadhkari ay at-tafkir, ay da ta hanyar tunani. Mazi yana zo mutun ta hanya guda nawa? Guda uku, guda biyu afwan. Hanyar farin, hanyar wasa, ko kuma hanyar wasa. Wani ma kawai fa saboda tsabar shawar ta mai yawa, ko za ku wanda su shawar kamar an kunna famfo take zo musu. Ba ka ba ne wallahi, akwai su cikin maza, a cikin su cikin mata ko akwai su wanda shi shawar kai tsaye ne kawai zaka mazi ko da yaushe cikin mazi yake. Ai an samu wani sahabi da zo ya kai karar kansa, amma ya tura wani wajen annabi sosai, ya ce ya annabin Allah, ni mutum ne mai yawaita mazi, ni mutum ne mai yawaita yin mazi, to ya hukunci na? Tana yawa ana sallah ma sai mazi ya zo min. Wanda shi ba sha rashin lafiya ne, akwai wanda shi rashin lafiya ne, amma akwai wanda galibin mazi na zawa ne gun shawa. Wani kawai daga kallon inda ya kakin ya tashi duk gaba da wanda ya ɓaci da mazi, daga kallon inda ya kawai ana samu ko suna da yawa. Allah ya sauwake, Allah ya sauwake. Wani kuma tunani, kaga wani kawai tunani in ya tuna mace haka sai Sai ya sanya in ya zama to wani Imru'ul Qais kawai shi ma sai ya lalace. Ina fatar mun fahimta. Sai mala yake cewa wa ramadun najisi wa dukhanihi najisun. To ramad ƙasar da ke da najasa, to hayakin da aka kunna huta a wurin shi ma najasa ne. Idan wuri ya zama to ai masa bawali, wannan wurin menene? Wuri ne me najasa. Da haka idan aka kunna hayaki, wannan hayaki shi ma a matsayin najasa ki. Da haka wannan wurin baya halitta ayi mi akan sa, ayi sallah akai. Ina ba mun fahimta. Kuma a nan ya kamata mu kwana ko mala abba, lokaci yayi ko muna yi mu ƙara? Lokaci yayi. To Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin karatun da muka yi. In akwai buƙatar wani lokaci muka yi karatu, in mutum bai gane ba, yana da damar ya yi istifsari, saboda muna nan ne da a gane. Manufar ita ce kawai mu rayu a irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma ta rayu akai. Saboda rayuwar ibada ce. Rayuwar dan Annabi Adam gaba ɗaya menene? Ibada ne. Shi kuma ibadar ba ta yiwa sai da mi? Wallahi sai da karatu. Ibada ba ta yi sai da karatu. Allah ya daurar da mu akan wannan aiki, ya raya mu akai, kuma ya kashe mu akai, ya tada mu a shugaban masu wannan aiki, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna tawassul da sunayen Allah, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk mai wata buƙata ta alkhairi nan Allah ya biya masa. Akwai ɗaliban ilimi, Allah ya sanya albarka a karatunsu. Wasu kandida ne a bak, wasu a birebe, kuma suna fuskantar jarabawa ko. Ya Allah, muna masu magiya zuwa gare ka. Allah kai ke bayarwa, Allah ka ba su abin da yake mafi alkhairi. Allah ka ba su abin da yake mafi alkhairi. Wasu daga cikin mu kuma ƴan kasuwa ne, to Allah ya sanya albarka a kasuwanci. Allah ya ƙara buɗo hanyoyin arziki masu albarka. Wasu ma'aikatan gwamnati ne kuma Allah ya ƙara albarka cikin aikin da ake yi. Wasu ba sa da aiki, Allah ya ba su sana'a mai albarka da mu da su baki ɗaya. Allah ya sanya albarka cikin karatunmu, ya sanya albarka a iliminmu, ya sanya albarka a ayyukanmu, ya sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya, ya sanya albarka a iyalinmu, ya sanya albarka a dukiyarmu, ya sa mu wanye da wannan duniyar lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.